أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mana barka da sake haɗuwa a wannan karatu namu na shiri na Alkitabu wa Sunna a yau ranar Juma'a 19 a 20 ga watan 5 shekara ta 1440 da wato biyu uku hijiriya, wanda ya daidai da 24 ga watan Disamba shekara ta 2021. A wannan shiri, kamar yadda muka sani, yana gudanuwa ne ƙarƙashin ƙungiyar masoya mai martaba Halifa Muhammad Sanusi na biyu, a ƙarƙashin kuma jagoranci a wannan jiha tamu mai albarka na wato Malam Abdullahi Salihu, chairman kuma sallama na Agege. A tare da ni akwai Halifa Muqaddam Adam Gali, wanda yake shine mai anguwa na Gwagulori, Kuma wato mai zawiya na nan gidan Alhaji Adamu ɗan Sarkin Kura.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Ni mai magana Ibrahim Musa Alkisa'i, wato sakataren majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna.
Masha Allah.
Kuma mai makaranta Almadrasatul Jauziya. A shirin namu na yau, maudu'in shi shine wato haƙuri da kuma godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ba manta ba, can baya mun taɓa magana kan haƙuri, to amma mun haɗa shi da godiya saboda wato mun yi magana kan godiya, afwan, mun haɗa shi da haƙuri saboda na daga cikin hanyar godiya mutum ya kasance mai haƙuri. Shi dai haƙuri, maluma sun ba da tarifin shi, ma'anarsa a Larabci shine alhabsu, kamewa, shine ma'anar haƙuri. Sannan a shari'ance sun ba da ma'anar shi da cewa wato shine kamewa daga wato saɓawa Allah, sannan hana kai, hana rai wato yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, sannan kamewa a gurin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan shine maluma suka ce haƙuri ya rabu gida uku. Daga ciki akwai Muhammad Salih Al-Uthaymin a littafinsa Sharhu Riyadus Salihin, ya ce haƙuri ya rabu gida uku. Na farko shine as-sabru fi ta'atillah, haƙuri gurin yi ma Allah biyayya. Duk abun an ce Allah ya ce yi, to akwai buƙatan kai haƙuri gurin yi, in ba haka ba ba za ka iya yi ba. Shi yasa Allah faɗa a Qur'ani a wani gurin ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashin. Kuma ku nemi taimako da haƙuri, ku nemi taimako a wurin Allah akan sallah, saboda ba abu ne ƙarami ba in ba ga wanda Allah ya sa wa tsoron Allah ba. Haƙuri na biyu shine haƙuri gurin hana kai saɓa wa Allah. Shi ma wannan abu ne mai wuya. Kowa na son jin daɗi, kowa na so ya shaƙata a duniya, to amma tsoron Allah shi zai sa malami ya kame daga zina, ba wai dan bai so ba. Malami ya kame daga shan giya, malami ya kame daga caca, malami ya kame daga shaye-shaye, mutum ya kame daga sabon Allah iri-iri, ba dan bai so ba, dan ya hana kanshi. To wannan haƙuri gurin hana kai sabon Allah shine haƙuri dangi na biyu. Na uku, as-sabru ala qadarillah, haƙuri game da ƙaddaran Allah. Akwai wasu abubuwa koya muka so, koya muka so mai ba za mu iya yi ba. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare su a haka. To irin waɗannan abubuwan babu yanda za a yi wato mu iya canza su, saboda haka Allah ya so ya gansu.
Haka.
To irin waɗannan abubuwan dole kai haƙuri a kansu. Misali, Allah ya mu baƙaƙen fata ne, to babu yanda za a yi mu canza wannan jinsin namu na baƙin fata zuwa fari, saboda haka Allah ya so ya gamu. To wannan jarabawa ce da Allah ya mana, sai mu haƙuri a kai, saboda in mun je lahira Allah ya ɗaukaka ladan. Allah zai iya yin mutum da rashin lafiya, Allah ya yi ka talaka, Allah ya yi ka mai kuɗi, duk jarabawa ne. To haƙuri game da ƙaddarar Allah, Allah ya tayar da kai daga gida na talauci, ko Allah ya tayar da kai daga wani gida wanda jaraba na yawan samun, ko wani abu makamancin haka a rayuwa. To waɗannan su ne dangogi na haƙuri guda uku da ake so bawa ya yi. To shi haƙuri yana da wani abu da yake tare da shi, shine yarda kuma, wanda ba kowa ke yi ba. Wannan yardan, in ka yi haƙuri kuma ka yarda, to ba kowa ke iya yi ba. Wanda ya yarda shi yake samun sakamako. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata a kabari tana kuka, ɗanta ya mutu, sai ya ce mata isbiri, ki haƙuri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Sai ta ce mai ilaika anni, tafi ka bani guri.
Fa innaka lam tusab bi musibati, kai ba a jarrabe ka da abin da aka jarrabe ni da shi ba. Sai ya tafi ya bata guri. Sai can aka raɗa mata cewa wannan fa da kika ga nan maganan ma'aiki ne fa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma nan da nan sai ta ji hankalinta ya tashi. Wato sai musiban da take ciki da sai wannan tafi waccan musiban girma a wurinta. Sai ta taho bagatatan ta doso gidan shi. Da ta zo ta ce ai ban san manzan Allah kai manzan Allah ba ne, ai ban san kaza kaza ba. Sai ce mata innama sabru inda sadama al'ula. Haƙuri na tabbatuwa ne a lokacin wato zuwan shi na farko, lokacin da ka ji abin, to in kai haƙurin haka ake so. To wannan akwai haƙuri kamar yadda na ce wanda ke ɗauke da yadda. Misali mutum abu ya same shi, an ƙwatan mai haƙi ko wani abu, to sai ya tashi, ko kuma abin ya auku abu ne na haƙuri, wani ya rasu, sai ya ƙi yadda, ya ga kaman shi Allah bai san shi ba, ya gama haukan duka, sai daga baya zo ya haƙura. To wannan ba haƙuri ba ne wanda ke samun lada. Saboda me? Saboda bai yi haƙuri a lokacin farko ba. Amma in ka yadda tun karan farko shi kenan. Amma sai da kai duk yanda za ka yi ka kasa, sai ka dawo ka ce to na haƙura. To wannan ko da za a baka lada ba lada ba ne cikakke. Saboda me? Saboda baka yi shi a lokacin farko ba. Haƙuri dole ne a yi shi, saboda akwai abubuwa a duniyan nan da ko ka so su tafi yadda kake so ba za ka samu ba. To wannan shine abin da ake so mutum ya sani da farko kenan. Mu musulmi mu muke da imani da ƙaddara, alkhairi da sharri, amma a wasu addinai babu wannan. Shi sa Kirista da wani abu ya same shi sai ce wa God why me? Gani yake shi kamar Allah bai san shi ne. Mu kuma a aƙidar mu ta musulunci wannan abin ya same ka ma ƙauna ce daga Allah a gare ka. Allah ya yi alkawarin cewa zai jarrabe mu. Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wath thamarat wa naqsin min ath-thamarati wal amwali wal anfus wath thamarat wa bashshir as-sabirin.
والثمرات وبشر.
Wato ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was sala, ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu a wani gurin. Wato ya ku masu imani, ku sani lalle za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawf, da wani abu na daga tsoro, da wani abu na tawayan dukiya, sannan da wani abu na tawayan kayan marmari.
Na'am. Na'am.
Za a nemi abinci a rasa wani lokaci. To Allah ya ce wa Bashir sabirin, a yi ma masu haƙuri bushara. Su ware waɗannan? Su ne alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne masu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a yayin da musiba ta same su, suna mai da lamarinsu ga Allah. To waɗannan ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Su ne wanda suke samun wato rahama, suke samun aminci daga Allah, sannan kuma su ne shiryayyu. To Allah ya sa muna cikin su.
Amin.
To wannan tabbas za a jarrabe mu. Wannan Qur'ani ya tabbatar mana. Kuma an jarrabe mu, abin da ake so mu yi haƙuri. To kuma wannan haƙurin baya tafiya ba tare da wato sakamako ba, ba tare da lada ba. Duk wanda ya haƙuri yana da lada. Daga cikin misalin ladan shine abin da Allah ya faɗa a Qur'ani, ya ce wato inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Bighairi
Lalle Allah na saka wa masu haƙuri ladansu ba tare da ƙaidi ba. Su haka ake tara musu, haka ake zuba musu. Shi yasa ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane biyu suna musu, mai gaskiya ko da shi ne ke da gaskiya, in yayi haƙuri za a gina mai gida aljanna. Me yasa? Saboda ya yi haƙurtar da kanshi. Shi yasa Allah ya siffanta bayinsa na gari: wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Daga cikin siffofinsa sai Allah ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra, sai ce wal kazimin al ghais wal afina anin nas. Su ne masu haɗiye fushi. Wato fushi ya yi fushi, wato shi wannan fushin ma saboda mahimmancinsa shine kana da ikon ɗaukan fansa, kana da ƙarfin, amma sai ka haɗe. To wannan shine Allah yake cewa to za su samu wannan aljanna da ya kwatanta. Wal afina anin nas, masu yi wa mutane afuwa. In an yi ma laifi ka yafe, wannan ba laifi ba ne, hakan wato karamci ne, hakan ƙara ɗaukaka ne a gare ka. Shi yasa babban wato ma'aiki farin jakada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da dukkan waɗannan ɗabi'un. Shi yasa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan laqad kana lakum uswatun fi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan duka ɗabi'unsa ne. Shi yana da haƙuri, yana da kau da kai, yana da kawaici.
Yana da tausayawa. Zai wuya ka ga ya yi fushi, in ma ya fushin a haƙƙin Allah ne, amma ba a haƙƙinsa ba shi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ana so mutum ya siffantu da waɗannan abubuwa game da wato haƙuri. Haƙuri a Ƙur'ani ya zo a wani guri, Suratu Ali Imran, wanda wani lokacin ko baka yi niyan yin shi ba, yana da kyau ka yi shi, musamman a wurin haƙƙin Allah. Shi yasa Allah ya ja masu imani ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru." Ya ku masu imani, ku yi haƙuri, sannan kuma sabiru, ku yi takara gurin haƙuri. Wato in wasu za su yi haƙuri akan addininsu, Kiristoci ne su sa wa kansu yunwa don su ci gabantar da addininsu, to kai ma musulmi ka yi wannan haƙurin. In za su jajirce, su ji ciwo, su yi kaza gurin yaƙi, to kuma ku jajirce. In tamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Duka irin waɗannan ana so ka jure kai musulmi, ka haƙurce wa kanka saboda addini ya ci gaba. Wannan rayuwar ta duniya rayuwa ce ta jarrabawa. Allah ya ce ma dalilin halittar mu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarrabe mu wa yafi kyautata aiki. To wannan dole a same shi. Akwai misalai na annabawa da yawa da suka yi haƙuri, da Allah subhanahu wataala kuma wato ya yabe su saboda haƙurinsu. Babban misali akwai Annabi Ayyub. Allah ce: "Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa azab", ko kuma bi durrin a wani gurin. Wato lokacin da ya kira ubangijinsa, sai da ya kira sai ya ce: "Ya Ubangiji, lalle shaiɗan wato ya shafe ni." Sai bai danganta wa Allah ba, duk da Allah ke ɗaura cuta, to amma abu mara kyau ba a danganta wa Allah. Sai ce shaiɗan ya shafe ni, ko kuma ni cuta ta shafe ni. Ya ce: "Ya Allah, kai ne mai amsa addu'a, ka yaye mu." Sai Allah ya ce: "Fastajabna lahu", sai muka amsa addu'arsa. "Fakashafna ma bihi min dur", sai muka gusar masa da abin da ke damun shi, wato na cuta ɗin. Wasu sun ce shekara 33 yana rashin lafiya, har sai da ta kai ga tsutsa na fita a jikin shi. To amma da yake mai haƙuri ne, da Allah ya jarrabe shi, Allah da kanshi ya tabbatar yana da haƙuri. Allah ce: "Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab." Lalle mun same shi mai haƙuri, madalla da shi wannan bawan, ni'mal awwab, madalla kuma da shi mai yawan komawa zuwa ga ubangijinsa. To haka ake son bawa ya kasance mai yawan komawa zuwa ga Ubangijinka. Ƙarfin imaninka ƙarfin jarabawanka. Idan Allah ya jarrabe ka, to yana son ka ne. Shi yasa a gurin yaƙi ake buƙatar haƙuri. Daga cikin mutane magabata, mutanen Taluta da Jaluta, mutanen Annabi Musa, lokacin da za su je yaƙin nan, addu'a suka yi, suka ce: "Rabbana afrig alaina sabra." Ya Allah, kwararo mana haƙuri. Wato sai da haƙuri ake iya juriya.
Haka.
In ba wannan haƙurin ba za a iya jurewa ba. To duka wannan bawa yana da kyau ya roki Allah a addu'o'inmu da zikirorinmu: "Ya Allah, ka sanya ni na zama mai haƙuri." A aure sai da haƙuri shi ma. Shi sa babban nasiha na aure da ake mutane, zama ne na haƙuri. Zo mu zauna, zo mu saba. To dole sai ana haƙuri. A mu'amala da mutane dole sai da haƙuri. Shi sa kuma a wato masarauta da mutanen da ake mulka sai da haƙuri. Shi sa a Hausa ake cewa babba juji ne, kowa ya kwaso wannan ɗin shi, shi ake yaɓawa. To haka uba da 'ya'yan shi dole sai da haƙuri. Yaro da mai gidansa dole sai da haƙuri. Wannan zama da muke a wannan gari namu na Agege sai da haƙuri, saboda me? Muna zaune ne al'adu daban-daban, aƙidu daban-daban, yare daban-daban. To dole a samu saɓani, dole a tsangwami wani. To dole ka zama mai haƙuri. Zaman duniya zama ne na haƙuri. In kana da haƙuri za ka zauna lafiya da kowa. To duka waɗannan yana da kyau mu san wannan, sannan kuma wato mu fahimce shi wato da kyau. Wannan dai a taƙaice game da haƙuri, fa'idansa da kuma abin da mai yi yake samu a matsayin sakamako, da kuma misali na wanda suka yi haƙuri wato a Ƙur'ani kamar shi Annabi Ayyub. Sannan Annabi Luqman ma ya wasiya ma ɗan shi, ya ce: "Wasbir alama asabak", kuma ka yi haƙuri game da abin da ya same ka, saboda dole wani abu zai same ka ba haka ka so ba. To Allah kuma ya faɗa mana a Ƙur'ani: "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Kukan so wani abun alhali kuma ba alkhairi ba ne, kukan ƙi wani abun alhali sharri ne. To Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. Don haka sai ku ringa neman zaɓi a wurinsa subhanahu wa ta'ala. Shi dai musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Musamman mumini, rayuwansa duka alkhairi ne, saboda in alkhairi ya same shi sai ya gode wa Allah, sai ya kasance sanadin ruɓanya mai ya sami lada. In kuma abin da saɓanin haka ne ya same shi, sai ya haƙuri, sai shi ma ya zame masa alkhairi, ya sami lada. Ya ce wa laisa zalika illa li mu'min, ba a samun haka face ga mai imani.
Haka.
To kaga wannan siffa ce ta wato imani. To wani a zo ana rigima, ai ni ban da haƙuri, ai baka san da bane, ai to wannan kana nuna kai baka da imani ne, saboda cikar imanin ka shine a same ka mai haƙuri. Hakan kuma bai nuna ka zama kuma kowa ya taka ka kai haƙuri, a'a. Eh, akwai wanda in ya taka ka kauka da kai, wani in ya taka ka taɓa shi. Shine abin da Allah ce fa in ma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Eh, akwai wanda ana kau musu da kai, akwai wanda kuma a'a, sai an ladabtar da shi saboda yan gaba su ma su faɗaku. Shine qatilul ladina yalunakum min al-kuffar wal yajidu fikum gilza, saboda yan can su san ku ɗin ma ba kan wallasa ba ce. To wannan dai zan saurara ana, insha Allah Halifa zai ɗaura kamar yadda muka saba da hadisai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmit tanad. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, yan uwa, bayanai kenan muka ji daga bakin dan uwanmu a babban malami Ashak Ibrahim Yalwa Alkisa'i. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To kun ga ya riga ya gama bayanai, mun ji ayoyi na Alkur'ani mai girma kuma tare da wasu hadisan ma game da maganan haƙuri da kuma godiya wa Allah subhanahu wata'ala. Wannan lamari na godiya wa Allah subhanahu wata'ala abu ne wanda ya zama kusan wato ba makawa, dole ana buƙata ga bawa ya zama mai gode wa Allah. Kamun in koma kan maganan haƙuri, Shek ya yalwata bayanai sosai akan bayanin haƙuri, ni kuma bari in koma bayanin godiya wa Allah subhanahu wata'ala. Alhamdulillah, wato bayanai ya gabata, godiya wa Allah subhanahu wata'ala a cikin duk lamura yana ƙara kawo maka ci gaba ne. Ala kulli halin, za ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki a yanda ya halicce kama a mutum, wannan ma akwai godiya a kanta. Sa'an nan a bisa ni'imomin da Allah ya maka, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashkuru qaidun ni'ma, wato godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa wani ni'iman da ya maka, to yana dabaibaye wannan ni'iman ne da ka samu.
Kar ta gudu.
Kar ta gudu. Wannan ya faru akan kaina, na ga wannan misalin. Wato wani abu ne nake buƙata, nake so a gurin Allah subhanahu wata'ala, kullum ina gaya mishi. Rana ɗaya sai na kaman a mafarki Allah ya bani abu. Na yi godiya, na yi godiya, ban san wannan godiyan ta dabaibaye wannan ni'ima ɗin da Allah ya ban ba, ta riƙe min shi da kyau. Ran da zan san haka, sai da na sake shiga kuma wani yanayi, ina buƙatan kuɗi, sai na nemi in sai da wannan ni'ima da na daɗe ina roƙon Allah ya bani. Na nemi in sayar dan na fitar daga cikin wancan sha'anin. Wallahi abu ya gagara sayuwa.
Allahu akbar.
Abu ya gagara sayuwa. Na yi, na yi, na buga, na rage kuɗin, na saukar da shi ƙasa, na saukar da darajarsa don dai in sayar, na yi ƙoƙari na rufe wancan gurin. Amma sai Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa, an riga an dabaibaye min wannan ni'ima, godiyan da na yi sai ta gagara sayuwa. Kuma Allah sai ya kawo min hanya na rufe wancan gurin. Sannan sai daga baya nake nazari, sai na gani a sai godiyar da na yi wa Allah subhanahu wata'ala ta riga ta dabaibaye wannan dai ba za ta fita ba. To don haka yan uwa, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tuhaddisu bi ni'matillahi shukrun. Ka sanar da wani ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya maka godiya ne. Allah ya baka wani abu, fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ba ɓoyewa za ka yi ba, ka nuna shi ma godiya ne ga Allah, nau'i ne na godiya ga Allah subhanahu wata'ala.
Wa tarkuha kufrun. Allah ya baka ni'ima kuma ka ɓoye shi, kufrun. Yana ɗaukan fasara biyu. Akwai kufrun na asalin kafirci, kafircewa Allah subhanahu wata'ala. Akwai kuma kufrun na butulci. To irin wannan Allah ya baka ni'ima ka ƙi ka bayyana, to shi ne ake kiransa butulci. Ka yi butulci a bisa ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya baka. To shi sa ala kulli halin Nabi sallallahu alaihi wasallam bai ban mu ba, yake guiding ɗinmu, yake nuna mana hanya. Da zaran ni'ima ya shigo, to ka gode wa Allah subhanahu wata'ala. Har Qur'ani ma Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, la in shakartum la'azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kuwa Allah babu wanda ya kai shi iya cika alƙawari. Za ka gode wa Allah a bisa wani ni'iman da ya maka, kuma ƙarin nan da ya ce zai yi, in ka gode min zan ƙara maka, ya yi kuma baka san an ƙara maka ba. Wani lokacin cikin ikon Allah ya bari ka gane an ƙara maka, wani lokacin kuma an ƙara maka kuma baka sani ba, kuma baka sanya aka yi ba. Za a iya ƙara maka da cire maka wani bala'i da zai same ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ya ci gaba da gaya mana a hadisai game da ainihin godiya ga Allah subhanahu wataala. Hadisin na da tsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, at-tuhaddisu bi ni'matillahi shukrun, wato godiya ga ni'imar Allah, wato ainihin ka faɗa wani, ka nuna wani abin nan, ka nuna at-tuhaddisu, ka faɗa da wani ni'imar da Allah ya maka godiya ne. Wa tarkuha kufrun, ka rufe kuma butulci ne. Wa man la yashkuru qalilan, duk wanda bai gode wa kaɗan ɗin da ya samu, la yashkuru kasiran, to za ka same shi ko mai yawa mata zo ba zai gode ba.
Gode ba ƙwarai kuwa.
Wa man la yashkuru nasa, duk wanda bai gode wa mutane a bisa wani abun da aka maka, baka ce ka gode ba, to la yashkurullah, za ka same shi dama baya gode wa Allah.
Haka ne.
Wal jama'atu rahmatun, shiga cikin jama'a rahama ne. Wal furqatu azabun, rarrabewa ka zauna kai kaɗai cikin azaba ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yake gaya mana matsawar akan godewa Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da kake ciki ka zama mai yawan godewa Allah da haƙuri. Akwai wani labari da na taɓa karanta a cikin littafai na wata baiwar Allah mai haƙuri, mijinta kuma Allah ya jarrabe shi da fishi da zuciya. Ita kuwa duk abin da za ta yi ma sai ta ce Bismillahir Rahmanir. Aiki take na gida ne, Bismillahir Rahmanir. Ya dawo daga gurin aiki, tana can tana girke-girken abinci. To akwai zoben da ya saya mata na ainihin wato gold. Ta je can gurin aiki sai ta cire ta ajiye gefe. Ta zo ta haɗo mai abinci ta kawo, ya ci ya ƙi ci, yana ta danne-danne a waya. Ta yi ta yi bai saurare ta ba. Ta ɗauka abin sha ta zuba mai, ya ce ta rabu da shi. Tana dai haƙuri da shi, za ta ga sakamakon haƙuri kuwa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajruhum bi ghairi hisab, haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Shikenan wata rana sai ya je duba sai ya ga wannan zoben, sai ya biyo ta da faɗa faɗa dai kawai yake neman ta da shi. Ga zoben nan da na siya da tsada da wannan kin zo. Ta ce bismillah, ta karɓa hannun, ta ce garin aikin abincin gida ne na cire don in kula da kai ya fi mahimmanci akan wannan, ka yi haƙuri. Sai ta karɓa, ta buɗe gurin kwaba ɗinta ta saka. Yana kallon ta gunda ta saka ɗin, nimanta da yake da bala'i. Tana fita daga gurin sai je ɗauka. To a wajen gefen gidansu akwai wani kogi haka ana sai da kifi a gurin. Sai ya hurgar da wannan zoben da niyyar dai ya zo ya ci mutuncinta. Ita kuma tana da haƙuri. To ya hurgar da shi kuma ba da jimawa ba sai ya mamarin yana so ya ci kifi. Sai ya je so kifi a gurin masu sai da kifin nan, sai ya kawo mata.
Daga baya kuma sai zo yake ce mata, ina zoben nan? Kuma bayan ba da ya riga ya san shi ya hurgar da wannan zoben. Ina zoben nan? Sai ta tashi ta buɗe kwaba kuma ta sake ɗaukowa. Sai yana mamaki, shi da kanshi yake tambayanta, ni na kika samu zoben nan ki har kika dawo min da shi? Ya san shi ya hurgar. Sai ta nuna masa ai bayan ya kawo kifi, a gyaran kifin da take a cikin kifin ta ga zoben. A sai lokacin da ya hurgar da zoben nan, kifin ne ya haɗiye, kuma kifin ya je ya saya ya kawo gida. Duk dai hanyar da zai bi ya cutar da ita, sakamakon tana haƙuri, Allah yana tare ta, yana kare ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, annasaru ma'a sabr. Dukkan nasara yana tare da haƙuri, a haɗe suke. Shi yasa duk mutumin da kaga yayi nasara a rayuwa, ya samu wani natija, to yana haƙuri. Kuma haƙurin irin wanda shag ya mana bayani, ba wai haƙurin dole ba. Kamar mutum ne ana wani bala'i yana samun sa, kawai sai ya mai da kansa ya koma ga Allah ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. To wannan kaga a take ya fawwala lamarinsa, kamar na hadisin nan da Ummu Salma ta kawo bayani. Ummu Salma tana da miji Aba Salma, mutumin kirki ne. Sai ga shi lokacinsa ya rasu. Sai tana tunanin ina za ta samu miji wanda zai kai kwatankwacin Abi Salma. To sai ta tana da hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza asabatkum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. To da ta karanta wannan, ta karanta still a cikin zuciyarta dai tana akwai ɗan tarrabi kaɗan, amma kuma ta san maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ta ji sallama ba. Wa yake sallama? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo neman aurenta. Ta kawo uzure-uzure don ta kauce ma duka, ya haɗe uzure-uzuren. Ita tana da yawan kishi, tana da 'ya'ya, tana da wa, duka ya ce.
An wuce wurin.
Ka gani, a nan ta sake tabbatar da maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi sa kar ka yi irin wanda bayan an ma rasuwa, maimakon ka fawwal lamarin ka zuwa ga Allah ka ɗauka, sai da ka ga no ba yanda za a yi dai, ya mutun da yawan da ya mutun ya mutun, ka gama iho wayo, ka shiga uku, ka lalace, ka ga ba makawa, an riga an je an binne shi tukunna, ka dawo ka zo na wai kai ka haƙuri. To wannan akwai matsala. Shine shage mana bayani ɗazun, ina ƙara taksisinsa ne, tarjamarsa da kyau ya shiga kunnuwanmu duka gabaki ɗaya. Dan irin wannan karatuka da muke yi, muna yi ne gabaki ɗayanmu, kamar yadda mai girma sarkinmu, Allah ya ƙara masa lafiya, Sarki Alhaji Musa Muhammad Dogon Kaɗai, a wancan satin ya yi bayani. Ya ce ku da kuke wannan karatun, tun da har Allah ya yadda kuke mana wannan karatun, ba za a same ku da waɗannan halayyan ba, saboda kuna nazari akan karatun, kuma kuna lokacin da kuke faɗi kun fasan maganan Allah ne, maganan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To don haka lallai muna ƙara jawo hankalin 'yan uwa game da waɗannan karatuka da muke yi a duk sati. Mu linga lalle muna samu muna ɗaukan darasa a ciki. Ka gani wannan sati haƙuri da kuma godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanne ne ba wanne ba? Da za ka ga duk sauran lamura, za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana tura Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da aka zo gurin haƙuri, me Allah ya ce? Inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce ina tare da mai haƙuri. Dan sai ka yi haƙuri ma ka bauta wa Allah. Duk shirya mana bayani. Kamar azumin nan da ake, dole sai ka daure ka yi haƙuri. In shaidan ko ya same ka, sai ka ga kana cewa kai, in zauna tun safe ban ci abinci ba, ina. Kuma wani abu da yake bada mamaki yanzu shak, sai ka ga mutane suna ɓoyewa mutane lamura, ba sa tsoron Allah.
Ƙwarai kuwa, suna tsoron
Eh, sun fi jin tsoron mutane. Kamar azumi, sai ga mutum ya fito fili yana nuna cewa shi yana jin yunwa ma, azumin nan yayi kamu, In ya shiga ɗaki sai ya kwankwaɗa abinci ya yi abin nan. Ka gani? Wato ya nuna ya fi jin tsoron mutane akan Ubangiji mahaliccinsa wanda ya ce ya haƙuri ɗin. Don ya riga ya faɗa mana a Ƙur'ani zai jarrabe mu da tsoro da yunwa da dukiyarmu hasara ta zo akan kawunanmu ma Allah ya ce zai jarrabe mu. Amma idan muka yi haƙuri fa, Allah subhanahu wata'ala ya ce to wanda suka yi haƙuri kuwa to akwai wani bishara na musamman a gare su. Sannan kuma yana ba da sakamako ga wanda ya haƙuri ba tare da adadi ba. Duk shag ya ja mana wannan ayoyin. Saboda haka godiya da haƙurin Allah subhanahu wata'ala abu ne wanda ya kamata mu riƙa. Wallahi ɗazun ina nazari ma na karatun sai akwai wani amini na soja ya kira ni, ya sa ni in sa shi a cikin addu'a zai tafi wata jaraba a Kaduna. Wallahi ɗazun yana kira na ya ce ya dawo, kuma ya dawo da natija mumtaz jiddan, ya samu good result. Farkon abin da muka fara da ni da shi muka haɗa baki muka fara buɗe baki sai muka ce alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga babu abin da yake yiwuwa sai da yardan Allah. To godiyan nan kuma da muka yi to ta dabaibaye wannan abin da ya samu, sannan kuma ta je neman wani abu da bai samu ba a gaba. To da za mu gane ala kulli halin mu dinga yawan gode wa Allah, mu dinga yawan gode Allah. Shi sa wani lokutan muna addu'a nake cewa a dinga tunawa a yanzu hakan nan wani yana na kwance a asibiti, a dinga tunawa yanzu haka wani abin da zai sa a bakinsa ma babu, a dinga tunawa yanzu haka wani shi ba ta halin ba ma ta abin da zai ci yake ji ba, yana cikin wata tashin hankali. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mana duka wayannan bayanan a cikin hadisin da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai zama ya cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To yin haka ma sai an yi haƙuri. Yin haka sai an yi haƙuri an daure. Don wani yana ganin ɗan uwansa ya so ma samun wani abu, to kuma hassada zai shiga, ya so ma tunanin wani abu ta daban, bai tuna da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kai ne ma ya kamata ka so mishi ya samu wannan abu.
Ƙwarai kuwa.
Eh, tukunna imanin ka ya cika. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ajaban li amril mu'min, ya ce abun mamaki da lamarin mu'mini. Wannan hadisin ma shak ya kawo mana. Za ka gan shi idan ya shiga cikin wani lamari sai ya gode wa Allah kuma dadda yana cikin wannan lamarin, kuma sai ta juye ta zama alkhairi gare shi. Haka zai iya shiga cikin wani tsanani mummini, kuma duk wannan lamarin baya kan kowa sai mummini ne kawai ake samun shi da wannan. Zai shiga wani tsanani, idan tsananin ta kai tsanani kuma sai ka gan shi kuma ya haƙuri, sai kuma ta juya kuma ta zama alkhairi gare shi. Inna ma usri yusra, dukkan tsanani yana tare da sauƙi in aka yi haƙuri. Eh, haka duniyar take. In ji Shehu yana cewa jan guga ne. Eh, wataran ka ji daɗi, wataran ka ji wuya.
Gaskiya ne.
Ya ce jan guga ne. Wani lokaci idan ruwan ya ciko sai ka ji daɗi kana ɗiba haka. Wani lokaci idan ruwan ya je can ƙasa sai ka sha wuya wurin ja. Shi yasa yake cewa duniya jan guga ne. Eh, kuma bayanin da shak ya ƙara mana wanda da shi nake so na rufe shine shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa haƙuri, tausayi, riƙon amana, gaskiya. Kuma in kana son in ka ji maganan ɓacin ransa, kamar yadda Shehu ya ce baya ɓacin rai sai dai in ka ji ma a cikin haƙƙin Allah ne, to Shehu ya faɗa wannan a cikin diwani. Ya ce hashaddu haya'an, ya ce Annabi mai tsananin kunya ne. Wa huwa yati liman da'a, amma yana zuwa ga wanda ya kira shi. In kana da taro ka kira shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na zuwa. Wa yabghadu lil maula ila al haqq yarji'u. In kana son ga fishin shi, in ka tabo Allah ne to a nan ne. Shine bayanin da shak yayi. In ka ga zaka ga fishi kawai a cikin haƙƙin Allah ne. Shine wannan. Saboda haka a karatukan nan da muka yi game da haƙuri da kuma Godiya Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara mana godiya gare shi, don shi ya koya mana ma inda ake godiyan. In ka zo sallah sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kuma akwai bagiran da kuma za ka roƙe shi a cikin Fatiha din. Saboda haka a karatukan nan da muke yi na faɗakarwa ga 'yan uwa gare mu ga baki ɗaya, abin da aka ji daidai wannan daga malumanmu ne, abin da aka ji kuskure kuma dama shi ɗan adam ajizi ne. Don haka zan miƙa abin magana zuwa ga Shek ya rufe mana da irin faɗakar wanda ake na duk Juma'a, kuma ban mantawa da wasu jarumai da suke cikin wannan tafiya na ganin shirin nan ya kai gaba, kamar su ciyaman ɗinmu Alhaji Salihu Abdullahi da kuma Shatima, Allah ya saka da alkhairi, Alhaji Bashir Faki. In kun ji na ce Shatima, Alhaji Bashir Faki kenan. To duk suna ƙoƙari gurin zuwan muku wannan lamura ainihin wannan shiri na Kitabu was Sunna. A Shek, falyatafaddal mashkur.
Na'am, kamar yadda muka saba, yau Juma'a ce babbar rana, muna tunatar da kanmu da 'yan uwa cewa ana son yawaita salati wa ma'aiki tun daga hudawar rana har zuwa faɗuwarta.
sallallahu alaihi wasallam
Sannan rana ce da ake so wato a yawaita kusantar Allah, musamman sa'a ta ƙarshe, lokaci ne na amsa addu'a. Kowa ana so ya dukufa wannan lokacin ya roƙi Allah dukkan bukatunsa. A halarci masallaci da wuri saboda akwai lada, musamman sa'a ta farko, sa'a ta biyu ma akwai, ta uku, ta huɗu har zuwa ta shida. Kafin zuwa liman dai mutum ya je ya sallaci abin da Allah ya kaddari ya sallata na nafila, karatun Qur'ani, tasbihi, istighfari da sauransu. Sannan ana so mutum ya sa kayan shi mafi soyuwa gare shi, musamman fari, amma mutum bai da fari kowanne ya sa ba komai. Sa turare shi ma sunna ne na sallan Juma'a. Sannan kuma kada mu manta akwai karatu da Halifa mai martaba ke gabatarwa duk Lahadi a kafofinmu na sadarwa, wanda yake gabatar da littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawzi a daidai ƙarfe 4:15 insha Allah agogon Najeriya. Sannan kuma muna yi ma dukkan 'yan uwanmu addu'a na nesa da na kusa, musamman masoya na shi Halifa da kuma ita wannan wato ƙungiya. Sarkinmu na Agege, Allah ya kara masa lafiya, ya bashi hangen nesa, ya kara masa mashawarta na gari, hakimai da sauran 'yan fada duka. Muna musu godiya musamman gurin tallafi da goyon baya da suke ba mu a wannan ƙungiya da kuma kasancewansu ma membobinmu ne. Sannan manya-manyan mutanen gari wanda suke su ma suna nuna ƙaunarsu ga mai martaba da wannan ƙungiya, ba ma manta da ku, masu ba mu shawara a ɓoye da fili, fans ɗinmu na Facebook da masu bin mu da comment da shawarwari duka, muna cewa Allah ya haɗa mu duka cikin alkhairi.
Amin.
Sannan national body da ke Kano, su Malam Aminu ɗan Almajiri da su ɗan Buran da sauransu, ɗan Maliki, duka muna musu addu'a su ma da fatan alkhairi.
Amin.
Kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da bunƙasa lamarin ita wannan ƙungiya baki ɗaya.
Amin.
Sannan kada a manta koyaushe kuma zukatanmu da hannayenmu a buɗe suke na ba mu shawara, hango kuskurenmu da kuma gyara kayanka. Mu insha Allah duk wani kuskure za mu karɓa.
Insha Allah.
Shawarwari kuma insha Allah muna shirye mu karɓe su domin mu gyara. Fatan mu dai dukkan abubuwan da muka yi na daidai Allah ba mu lada, kusakurai Allah ya fi mana.
Amin.
A ni da na gabatar da kuma Halifa muna cewa da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.